Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Umar, barkamu da dawowa.
Barka dai, Fa'iza. To mun ishi masu kallo da dawowa.
Zuwa da kuma.
Wanda zuwa da dawowa. To muna ba da, wato muna neman ahuwa dai tare da ba da haƙuri bisa wato rashin karasowar bakon namu akan lokaci. Amma daga yanzu zuwa kowane lokaci yana tafe, insha Allah za mu tattauna akan abin da ya shafi wato babban taro da aka yi na wato jam'iyyar adawa ta PDP, wanda ya kawo Atiku Abubakar a tsohon mataimakin shugaban kasa a matsayin wato ɗan takarar ita wannan jam'iyya a shekarar 2023, wanda kuma a yau wato sakataren jam'iyyar PDP ne na jihar Zamfara, wato Alhaji Faruku Ahmad Gusau, wanda shi ne za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi wannan wato zaɓe da kuma fatan da suke da shi na sauran tsare-tsare na jam'iyya kafin wato shiga babbar karawa ta wato 2023 ɗin da muka ambata. To Fa'iza, kafin isowar bakon akwai 'yan labarai dai nan da can haka da suke kaiwa da komowa, wanda yana da kyau mu dan sake dan nitsawa ciki.
Ba shakka.
An taɓa kiɗi ɗin, yanzu ma mu sake komawa kuma mu kaɗa mu yi karatun.
Ba shakka. Ina ga wato nan na ci karo da wani labari mai cewa wato makarantun kimiyya da fasaha da yadda za su bunƙasa Najeriya a nan gaba. Wato a ta hira da aka yi da Farfesa Idris M. Bugaje, shugaban hukumar ilimin kimiyya da fasaha ta ƙasa, wato a gidan rediyon wato Rhyme wato FM a nan a birnin tarayya Abuja, bayyana cewa wato ilimin jami'o'in Najeriya da ya zama wato da bambanci da ilimin makarantun firamare Wato ba don gwagwarmaya da wato jan tunga da ƙungiyoyin malaman makarantun manya wato gaba da sakandare suke yi ba. Kamar yadda wato kusan wato kowane ɗan Najeriya ya sani cewar ilimin makarantun firamare a Najeriya, musamman a gwamnati, ya zama wato tamkar mushen wato gizagi. To wannan Hausar dai sai a hankali. A wasu garuruwan inda mafi yawan ɗalibai a makarantun ba su da gurin zama, babu ofisoshi malamai, ga kuma wato rashin wato koyarwa mai inganci, inda ya bayyana hakan a matsayin abubuwan da ke ka taɓarɓarewar wato harkokin ilimi a ƙasar nan, inda ya nuna cewa wato bunƙasa ilimin kimiyya ba ƙaramin ci gaba zai kawo a ƙasar nan ba idan aka mai da hankali wato wajen kwalejojin da suka shafi kimiyya da fasaha ta ƙasar nan, za a samu wato ci gaba, sannan ƙasan zai bunƙasa.
To lallai fa.
Ka san wato a koda yaushe, Umar, ana maganan ilimi, inda wasu ke ganin cewa duk ƙasan da ake sa a raya ko a gina ta, dole sai an inganta ilimin ƙasar. To duk ƙasan da ake son da taɓarɓare kuma sai an yi watsi da ilimin ƙasar, to ba za a samu abin da ake so ba.
Gaskiya ne. To Allah ya sa dai mahukuntan ƙasarmu su mai da hankali akan wannan ɓangare wato na ilimi, wanda a kullum yake ta samun wato koma baya. To mu leƙa jihar Legas, inda labarai ne na alhini wanda suka faɗo a yanzu, wanda jaridar wato Vanguard ta ruwaito cewa rahotanni sun bayyana cewa an tsinci gawarwakin wani ɗan kasuwa, wato Lawrence Olorunbo, wato da matarsa da yaransu uku a cikin gidansu, wato a wato yankin Apapa na jihar Lagos ɗin. Duka an yi musu kisa, wato abin da ake cewa genocide.
Wato kisan
An musu kisan kiyashi gaba ɗayansu. Wato zuwa yanzu ba a san musabbabin mutuwarsu ba, yayin da jami'an tsaron sashin manyan laifuka suka fara bincike don gano abin da ya haddasa faruwar wannan mummunan haɗari. Lalle mummunan haɗari. To jaridar Vanguard ta ruwaito cewa sakatariyar wato marigayin mai suna Ijoku Trejo ta yi ƙoƙarin kiran ubangidan nata a wayar tarho a ranar Laraba da ya gabata, amma bata same shi ba. Yau wato abin da hakan ya sa washe gari ta sake ƙoƙarin kiransa, amma bai je ba. Sannan ne wato wannan ne ya sa ta kai ziyara gidansa da ke Apapa, amma kawai sai ta tarar da ƙofar gidan a kulle da makulli. To a rahoton da ita jaridar ta bayar, take cewa sakatariyar ta ce ta ji wani wato wari marar daɗi yana fitowa daga gidan, yayin da ƙudaje kuma suka cika wato kowane kusurwa. Ga wari ga kuma ƙudaje. Nan take sai ta sanar da 'yan sanda Apapa, waɗanda suka ziyarci wato gidan, sannan suka ɓalla ƙofar gidan, sai inda suka taras da gawawwakin waɗannan wato mutane a wato a yashe. To alamu dai sun nuna cewa ba yankan wuƙa ko harbin bindiga ba aka gani, an dai gansu a mace kuma har sun fara wari. To kin ga ai Fa'iza, wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne a ce kawai a samu yauwa a ce an karar da iyali baki ɗaya. Kin san dai ko da wani abu dai za su sha na irin kashe kai da ake cewa suicide a turanci, zai wahala su ba har da 'ya'yansu.
Gaskiya ba.
In ma har su ɗin sun ji suna wato ba su da sauran karsashi na ci gaba da wannan rayuwar, bai kamata su kashe 'ya'yan da za su gaje su ba. To alamu dai yana nuna cewa wato hari ne na ta'addanci kawai wanda aka
Ba shakka. To tunda an ce ma bayan ka ba wannan, to wannan za a alakanta shi da wato guba kenan.
Eh, to wataƙila zai yiwu a shayar da su guba ko shaƙewa. Duk dai kamar yanzu yadda 'yan sanda suka ba da a rahoton cewa suna binciken musabbabin yadda lamarin ya faru, to labaran za su iya ba da mamaki, saboda zai iya yiwuwa dai ta fuskoki daban-daban, ko ma hayaki, akwai wani hayaki da ake shaƙawa mutane, shi ma yana iya kashe su. To sai kuma ka fara tunanin, to akan me?
Akan me? To
In ma ya tabbata kenan waɗansu ne suka kashe
ba za a ce duka wato dangin nan gaba ɗaya su suka taru suka yi maka laifi ba. Zai iya yiwuwa in ma laifi ne, laifin na mutum ɗaya ne.
To
kuma ni ina ga wani laifi ne cancanci kisa da za ka kashe mutum? In ma kai ma abin da ya maka kenan, ai akwai hukuma, sai ka kai karan shi gurin hukuma, ba wai ka ɗauki doka a hannunka ba. Da fatan Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatan mu a duk inda muke.
Amin, amin. To ina ga labaran siyasa ne wanda suke ci gaba da mamaye wato kusan ko ina. Kin san a ɗazu a farkon shimfiɗar mu mun bayyana cewa a yau ake ci gaba da tantance wato 'yan takara na shugaban ƙasa, wanda a jiya an tantance har 11. Yau ana sa ran za a tantance 12, waɗanda ciki har da mataimakin shugaban ƙasa, wato Farfesa Yemi Osinbajo, a wannan wato kwamiti da ke ƙarƙashin tsohon shugaban wato jam'iyyar na ƙasa John Oyegun, wanda da farko mutane sun fara ganin cewa dalilai biyu zai kawo wa shi Bola Ahmad Tinubu tarnaƙi wajen tantance shi a matsayin ɗan takara. Na farko, bai ga maciji da shi wannan tsohon shugaban, har ma wasu suna ganin cewa takurawa ce da matsin lambar da shi Bola Ahmad Tinubu ya yi ta yi, shi yasa ya kai ga aka dakatar, aka tsige wato shi wannan Oyegun ɗin, aka kawo Adam Oshiomhole, wanda dukansu daga jihar Edo suka fito. To sannan na biyu kuma ana ganin wannan koke da wannan ƙungiya ta aiki, wacce ita ma gamayyar kungiyoyi ne, ya ce a yayin da ya zo nan, in baki mance ba, da muka tattauna da shi, ya ce kusan kungiyoyi 50 ne suka haɗu suka zama wannan ƙungiyar ta goyawa Osinbajo baya. To wanda su suka rubuta wannan koke na cewa ga dalilai har guda uku kwarara na zarge-zarge da bai dace Bola Ahmad Tinubu ya zama wato shugaban ƙasar Najeriya ba. To dai an riga an tantance Yauwa, an kuma riga an wuce wajen, inji wasu iya magana.
shi. Ba shakka.
To sai kuma abin da ya shafi EFCC, wato zarge-zargen abin nan, kin san a yayin da ake ci gaba da wato zargin a ci gaba da binciken babban accountant general ko tsoho ma yanzu zamu ce, a kan badakalan nan ta wato biliyan 80. To ana ganin fa ya fara amayar da sunayen waɗansu jigajigai waɗanda ake ganin in ya ci gaba da amayar da su ɗin, mutanen da ba a yi zato ba ma za su faɗo cikin wannan lissafi. Domin yanzu kawo yanzu an wato shigo da sunan tsohon gwamnan jihar Zamfara, Yari, wanda shi ma yanzu an cafke shi, yana hannunsu.
wato Abdulaziz
Kana kuma ga kuma dama rigimar da ake ta binciken wato tsohon gwamnan Imo, shi ma Rochas Okorocha, yau wanda dai kin ga duk za a ce a wannan karo ita hukumar EFCC ɗin nan ta yi hoɓɓasa daidai lokacin da ake harkar tsaka da harkokin siyasa, wanda galibi ake ganin cewa idan harkar siyasa ta fara gadan-gadan, to kusan komai ya kallafa. To kin ga za a iya cewa dai shi wannan sabon shugaban hukumar Abdulrashid Bawa bai ɗauki wato wannan salon a cewa kawai duk lokacin da siyasa ta zo sai a ƙyale kowa ya yi ta abin da ya ga dama ba. To gaskiya ba za su abin nan ba. To shine yanzu abin da suke cewa dalilin da ya sa EFCC da ICPC ba za su iya gurfanar da delegate a kotu ba. To koyaya aka yi, suka ce in dai delegate ne aka kawo ƙararsa, to ba za su iya wato gurfanar da shi delegate ba. Wato wakilan jam'iyyu suna amfani da zaɓukan fidda gwani wurin samun kuɗaɗe daga 'yan takara, inda wasu ke kwatanta kansu da kyawawan amare, wato yayin da suke bayyana a wato lokutan zaɓe da kuma lokutan damarmaki. Kin san wato amaren ma a ce kyawawan, kowa na harin su ne kawai abin da za a yi ta wato menene za a yi ta wawason su, wannan ya fito ta nan, wannan ya fito ta nan, kamar dai kyakkyawar budurwa a cikin unguwa.
Ba shakka.
To wanda kuma yanzu abin da ya ba mutane mamaki shine ita jam'iyyar PDP ta zaɓo wato delegate ɗin nan guda ɗaya ne Daga kowace ƙaramar hukuma a Najeriya. To yayin da ita kuma yanzu jam'iyyar APC sai da ta ninka waɗannan delegate ɗin har sau uku, inda yanzu ita ta zaɓo wato delegate ne guda uku uku daga kowace ƙaramar hukuma wanda za su zo su yi wannan a zaɓen na ranar Litinin mai zuwa a matsayin wato delegate, wakilai da za su zaɓi shugaban ƙasa. Kin ga za su kai har 2,300 da wani abu kenan. To wanda a nan kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa a yayin jawabi wurin ƙaddamar da wani littafi a Abuja, shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya kwatanta wannan zaɓukan fidda gwani da ake yi da abin takaici. In baki mance ba, yayi wannan magana a can baya, inda Jonathan ɗin ya ce dukkan zaɓukan fidda gwani da ake yi a faɗin ƙasar nan abin takaici ne, ba wannan ba ne abin da ya dace a doka. Wato ya ce an lalata tsarin baki ɗaya. Sannan kuma ya ci gaba da cewa ba za mu iya amfani da tsarin nan wurin zaɓen shugaban ƙasa, gwamnoni, sanatoci da 'yan majalisar wakilai da sauransu ba. To yawanci wasu a nan abin da suka yi ta kallo, suka yi ta dubawa shine wato duk wanda ya sha sai kuma ya fara kallon ya za a gyara doka, ya za a yi komai ya yi aiki. Amma watakila lokacin da yake kan mukami yana shugaban kasa ko gwamna, ko abin da ake cewa giyan mulki ne, ko abin da ake cewa miyagun wazirai ne, duk sai mutum ya mance da kowane abu, sai da lokacin da ya sauka sai ya fara cewa ai ya kamata a gyara kaza, ya kamata a gyara kaza. To kin ga yanzu shugaba Jonathan ya shafe shekaru 6 yana mulkin Najeriya, bai yi wata doka da za ta gyara wannan ba. Yanzu yana magana cewa al'amura suna lalacewa saboda yana neman sake dawowa a karo na biyu, ko mu ce karo na uku ba, tun da ya yi shekaru 2 na ragowar marigayi Umaru Yar'Adua, ya sake yin yauwa nasa. Yanzu za mu iya cewa dai a karo na uku din ne.
Ba shakka.
To wasu daga cikin delegate din sun ce EFCC da ICPC ba su da wata shaida da za ta ba su dama da za su tuhumi su wannan delegate din, su da kansu ma suke faɗa, tunda ba a bainar jama'a aka zo aka ba su kuɗin nan ba suka karɓa. To shine dai wannan kaɗan daga cikin wato
A taƙaice su dai za a ce dai su delegate sun ci banza.
To za a iya cewa sun ci banza watakila a nan duniya ba, amma kin ga ai abu ne da in aka ce bai dace ba, wanda ka san duk ba za ka zaɓe shi ba, to bai kamata. Kin san ana ruwaito cewa har ciniki suke, a ce zan ba ku kaza, ce a'a, ba za mu karɓi kaza ba sai kaza. To amma duk da wannan cinikin Sai yawwa, sai ka zo kuma sai ka zo sai ka biya abin da ake so din, sai kuma ka ga abin da baka yi zato ba.
kuma sai ka ci amana.
To wannan dai duka
Na ga wasu abubuwa suna ta yawo, na ga wani ma wato yana ta dukan wani akan waya ba shi kuɗi Bai zaɓe shi ba, yana ta dukan.
bai zaɓe shi ba. Na ga bidiyon.
Ba shakka, inda na ga bidiyon wato wannan fitacciyar jarumar wato masana'antar Kannywood, wato Saratu Gidado, wanda aka fi sani da Daso, inda na ga bidiyon tana cewa duk delegate ɗin da ya san ya karɓi kuɗinta ya ƙi Ta tsaya takara, ai ta tsaya takarar sanata, inda ta ce duk delegate ɗin da ya karɓi kuɗin ta ya ƙi Sanata ta tsaya.
zaɓen. Oh, ita ma ta tsaya takara? Sanata ma?
To ta ba da awa 24 a dawo mata da kuɗin ta.
Anya ba ta ɗebo da zafi ba kuwa? To ina delegate za su ji wannan maganar? Kuma yanzu tun da gashi EFCC tana magana cewa babu shaidar da za a iya gabatarwa a kai ga gurfanar da su, to kin ga babu magana. To ina ga Faiza, bari mu tafi zuwa rukunin ƙarshe domin tattaunawa dai a gurguje tun da lokacin.
Masu kallon mu, a daidai nan za ku dakace mu, za mu je mu shigo da bakonmu inda za mu tattauna tare da shi. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda kai tsaye yanzu zamu shiga rukunin tattauna tare da bakonmu na yau, kasancewa yana tare da mu a yanzu. Barkamu da dawa, Umar.
To barka da Fa'iza. To jama'a masu kallon mu, kamar yadda muka sanar ɗazu, muna neman ahuwa bisa jinkiri da aka samu saboda wato isowar bakon a yayin da wato kun sani Abuja wasu lokuta da safe a ababen hawa na cin kushewa, wanda kuma wannan shine ya ritsa da bakon namu. To bakon namu ne yau, kamar yadda muka faɗa, wato sakataren jam'iyyar PDP ne na jihar Zamfara, wato Alhaji Faruku Ahmad Gusau, wanda aka fi sani da Shattima Rijiya, wanda kuma shine za mu tattauna da shi akan wannan maudu'i da muka bayyana na babban zaɓe da jam'iyyarsa ta PDP ta ƙasa ta gabatar, wanda ya kawo wato Alhaji Atiku Abubakar a matsayin wato wanda zai yi wa jam'iyyar takara a 2023 na wato shekarar baɗi kenan. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Salamu alaikum.
Barka da shigowa, ranka daɗe.
To ranka daɗe, wanda ni bisa ga dukkan alamu na tabbata ko awa 2 aka sa ba su isan ka kai bayanan da za su warware dukkan abubuwan da muke buƙata, sai gashi kuma an ɗan sake samun akasi. To a cikin mintocin da suka rage mana, a gurguje, farko mu fara da ita wato wannan babban taro, wato convention da aka yi, wanda aka kaɗa ƙuri'a. Tukum ya kaji ko ya kuka ji da samun nasarar da shi Alhaji Atiku Abubakar yi?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan gida mai albarka. Dukkan yabo ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata a gare shi, manzo tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, ita PDP da kake gani, na ce ita ce uwar jam'iyyu a Najeriya. Kwanaki na zo nan ne Kuna ganin wasa.
Ka faɗa ƙwarai da gaske.
To alhamdulillahi, 'yan rediyo, 'yan jarida, abokanmu, abokan hudanmu sun ta maganganu, an raba daloli, an yi mi, an yi mi. Ita PDP maganar daloli da abin ga ai al'umma su ne PDP, kuma PDP na da al'umma. Bari in baka takaitaccen tarihin yadda abin yake. 2017 akwai constitution na ƙasa na jam'iyyar PDP wanda na taɓa ma magana kwanakin baya, ya ba da dama Mu yi zaɓuɓɓuka tun daga ward har local government har jiha har zone har zuwa Najeriya national. Da akwai waɗanda ake ce ma ad hoc delegate, yan uku uku ɗin nan daga mazaɓa 130, 774 na taɓa ce ma kowace mazaɓa akwai yan uku uku.
Haka sosai.
To wannan karo su suka yi zaɓuɓɓuka tun daga state assembly har national assembly har sanata har gwamna. Munan da statutory delegate duk gaba ɗaya constitution ya ce mutum yi zaɓen nan, amma wannan doka ta ƙasa da mai girma shugaban ƙasa ya samu hannu, tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansala ba mai jefa kuri'a wajen primary.
Haka doka ta ce.
To mu da yake ga constitution ɗinmu, sai muka ga ka ai karo da abin da gwamnati da ƙasa ke so, kuma sai muka aje, muka jingine ƙa'idojinmu na constitution, muka bi na ƙasa.
Lalle kuwa.
Yan uku uku nan suka gama zaɓuɓɓukan kwasu, suka zaɓi gwamna, sannan aka zaɓi gwamnoni tun daga jihohi, kowane an ƙare. Za mu zo zaɓen ƙasa, akwai wasu waɗanda aka ce ma national delegate. National delegate na is ad hoc delegate ana ce musu.
Su ma na wucin gadi.
Na wucin gadi, ba tabbatattu ba ne. Ga Musa Totore kiri-kiri, gwamna ya zo da 'yan majalisa ta yi na jiha, ya zo da shi kai ne da mataimaki ne da majalisar tarayya da sanatoci, duk suna jiha kuri'a, an ka ce bar da su.
To, subhanallah.
To in ka yaya ta cewa delegate sun samu kuɗi, muna ne yanzu abin da ake ɗibo don Najeriya, tun da mun taho can da mun ta yi 219, can mun ta yi Rivers, Mun ja kaya misali.
Rivers.
To su ko kaya ba a son cin su, in ba ci abinci ne, to in ka ci abinci sai illa. Kuma shi dan siyasa, duk dan siyasa, ban taba ganin dan siyasa da amarowaci irin dan siyasa APC ba. Duk abin da an ka tattara wanda mun kai shekara 16, cikin shekara 8 ɗin ga sun mallake shi, yan kalilan sun mallaki abin da PDP can bata mallake shi ba, kuma al'umma suka amfana da su. Ko yanzu kowa sai ya sa warar riga da yan gaggen wando, wai shi ga shi Buhari, Buhari ko Buhari ga ya san yayi sata.
Ya ce bai ma san
Don ga suna Ya sani, ga suna ana tsamo su cikin su.
A shi Buhari ya san.
Kana ciki a ce EFCC ta kama ka, ai wannan babban lalura ce. Ai kaga an yabi kuɗin mutane kenan. Abinda duk ake jiwa PDP har yanzu ba a cin mata ba ga kyautatawa. Da ɓarawon da ya sato ya baya ka ka ci, da ɓarawon da ya riƙe ce ba sata kuma yana nuna ma waliyi ne, wani zalunci wani ciki.
To.
Saboda Allah.
Wanda ya nuna ba shi.
To Alhamdulillah, duk in an kaga ana kuɗi na shiga, alhamdulillah, delegate sun samu alheri.
To amma Shettima Rijiya, kana tabbatarwa masu kallon mu cewa an yi wasa da kuɗi ne a
Magana ai talla, ku kuka tallata abu. Shi in an kai mu yau ka zo na ɗauko ka, na baro da kai Abuja, ka zo Abuja, dole in baka masauki, dole in baka accommodation da duk abin da zaka ci, tunda ni na gayyato ka. To an ka ɗauki abin da za a yi ka ji daɗi da sauransu, shine abin nan. An ce daloli sun ta yawo.
An ce an ba kusan kowane dala 20,000.
To wanda aka ce mu mun ci. Ko 100,000 aka ba shi cikin gwamnatin tarayya ga APC mun ka same su. Misali.
Eh, kun taɓa mulki ai a shekaru goma
Mun taɓa to da mun ka taɓa mulki ai an shi ba wannan ba wannan har aka kai ga wani ƙasa. Illa ce ai alheri na ƙasa yanzu shi yasa kaga tun da gwamnatin Buhari ta zo kasuwanci ya mutu. Da akwai masu arziki mai iya ɗauko buhu miliyan 1 ya ce tai ka so mai buhun shinkawa ya aje, ko a ce a sarrafa, ko sai ka sau auduga, ko ka tun da gwamnatin ga ta shigo, faɗa min wani abu da aka sarrafa. Kowa ƙoƙari ya kai, duk masu arziki kowa ya aje arziki ne kuma ya ki ajewa banki don kai ka a sani ba dalili ba don ka a ci mutunci shi dan kasuwa ne.
To yanzu Alhaji Faruku Gusau, ba mu da isasshen lokaci.
To abinda mu dawo mu dawo ga turba wadda take muke Zaɓen ƙasa da kaga an yi, PDP ce da na faɗa ma duk 'yan takara sun hito.
Bari mu tafi zuwa to Yawa.
Na faɗa ma akwai wasu can waje waɗanda su ne direbobin tahiyar na jam'iyya.
A waje suke.
Mu mukamai muke. Duk abin da za a ga za a suna can su banda hangen su ya za a yi a samu maslaha yadda za a yi nasara ga tahiya. Suna can suke juya abin nan kuma alhamdulillahi Allah masu ilimi ne, masu ilhama ne ga politics na siyasa.
Manyan direbobi ne.
Mu mukaman siyasa in mun ka zo, mu duk sadda mun ka je hilin nan ba mu san yadda za a kaya ba.
Eh, haka ne.
Don ba a faɗa ma ga mahita.
Kowa ya san duk yan takarar nan, kowa ya ta ya shiga, ya yi jawabi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, shi zai adda nasara, shi ya kaso ya yi nasara saboda zai ma ƙasar nan. Atiku ya tashi, Aminu Waziri ya tashi. Wa ya san Aminu zai hito, Aminu Waziri Tambuwal, Matawallen Sokoto, ya hito ce ya jaye cikin hili?
Ba a taba zata haka.
To akwai wasu abubuwa da suka zo, ita arewa ana son a ɗinke ta a jam'iyyance. Daga nan shi kenan, dama su can sun ka sayar da sun kai abinsu, mu illa dai zartarwa. Idan lokaci ya zo na siyasa, da ni da kai da ke muna da ƙarhi, kuma duk abu guda muke so. In mun ga abin da tsakaninmu akwai wani can da ya kutso yake son ya shigo, tsayawa ta tsaya ka tsayaki zai kawo mu ɓata ƙuri'unmu, wancan ya samu. Kuma in ya samu, mu ba mu san makoma yadda za a yi abin nan ba.
Haka ne.
Manufar jam'iyyar PDP, shekara 2 ɗaya muka yi kacal a arewacin Najeriya, shine Umar Musa, Allah ji kanshi, ya mulka mulkin nan. So muka yi mulki ya dawo arewa. Ba don APC ta mulki ƙasa shekara 8 sai kuma ɗauki mulki mu ɗauka mu kai kudu. Ba muna kyamusu ba ne. Abinda muke so, wannan abubuwa da an kai, cin kashin da an kai ma ƙasa, aka kawo rashin tsaro da rashin wane ne da kaza, PDP tana son ta gyara wannan daidaituwa.
Yanzu nasarar da shi wannan Atiku Abubakar da ya samu, a yadda 'yan Najeriya ke faɗa cewa wannan nasara ta razana jam'iyyar APC wacce ta ma rasa abin yi, ka yarda da wannan zargin?
Ba magana zargi ba ne, zahiri ne. Ai ka ce ma kana zargi abin da bai tabbata ba. Wanga zahara ne. Maganar da Atiku ya zo har ya zo ya yi wannan nasara, har yanzu APC ita ta ƙara zuwa 9 ga wata. Dama ƙarshen wannan watan, yau 31 yake, yau a 31 ko?
Yau 30.
Yau kowace jam'iyya ya kamata ta mika ɗan takara ga INEC.
Da ta kammala.
To saboda ba mu da gwamnati, sai aka jaye ƙarfin aka je gwamnati, sai zan ka ce sun ƙin convention 29 da mun kare Asabar, Lahadi, su 29 za su dora 20 31 su ƙare.
Eh.
To sun ce a ƙara musu kwana 9, INEC ta sake budawa. To yanzu mu yan takarar mu duk yau kana jin INEC ta anshi yan takara tun da sama har ƙasa. To kaga su ko yanzu ba su ko ƙasa ba, in ka tai wani wuri da an kai zaɓen sanata an samu matsala.
Wasu ba a yi ba.
Wasu wani gwamnoni an samu matsala, wasu state assembly an samu matsala. To balantana na shugaban ƙasa, yanzu ana can ana ta bi gida gida a ga wa zai yi daidai da Atiku, kuma babu shi. Kaga mu yanzu a babban nasara ce kuma Atiku A ina yake?
Babu shi.
Faɗa muna.
Kamar Bola Ahmed Tinubu da ake magana cewa shi kaɗai ne wala Allah zai iya
To Bola Tinubu ba su tsaye shi, sai ni na faɗa ba su tsaye shi. Tun da kaga an zo an ce Jonathan aka so, an ce shi ya kawo Boko Haram, an ce shi ya kawo talauci Najeriya, shi ya mai an kwashe kasu kuɗin Najeriya. To yanzu in misali ma an ce shi Jonathan ɗin ne, to da wannan fuska za su hisko su haɗa ma talaka Najeriya, bancin sun bata Jonathan, sun ce duk ɓannar da an kai Najeriya sai gashi kuma an lunka abin da Jonathan ya yi, to kuma su aza shi ya ci gaba da ɓannar. To da maɓannaci
Akwai yiwuwar su bashi ɗin kuma?
Ah, to yanzu ana na ai shi dalilin shi an ka daga, kuma in an ka kai lokaci 9 ga wata ba ga ainihin tunda ita gwamnatin tarayya ce ba mu sani ba kin dokar kasa za ta sake bi ta sake ɗagawa ta ba su kwanaki. Mu kwana taran da an ka kara mu wanga kwanakin da an ka ba mu, mun kai ta bakin abin ka aurar da ɗaya ce ta kai wancan, to mu mun kai wancan.
To yanzu lokaci kawai kuke jira.
Lokaci kawai muka kai.
To amma wata abin nan ba hamzari ba gudu ba, ana magana cewa jam'iyyar nan ta Kwankwaso ta NNPP da take tasowa kamar za ta iya zama barazana ga duka jam'iyyun manya guda biyu ɗin.
Shi Kwankwaso Kano za mu je zaɓen Najeriya, yan Kwankwaso ya yi nasara a Kano, shi ke nufi a Najeriya. To kuma ita Kano din bin Kwankwaso za ta yi, mutanen da sun kaban Kwankwaso saboda abin ga duk shugaba yana tsalle-tsalle, wallahi sai ya zubar da kaya ne inda ma bai san inda zai biya kayan shi ba.
To ai ya ce da PDP da APC duk abu ɗaya ne, kuma ƙasar nan tana buƙatar canji.
Ai abin da ma muka tuhuma shi cewa APC ta turo shi ya hana mu mai nasara, tunda an yi amfani da wasu delegate a Kano a yan PDP din sun yi amfani da wannan dama suna son su kawo wata baraka a jam'iyyar PDP. Mu da Kano da jam'iyyar PDP da kowa na Kano da wane duk mu aminta da su, illa dai sun san mun tsaye da ɗan takara wanda a arewa, kuma Allah ya saka mu Aminu Waziri da ya jayi kuma ya sake ɗinke jam'iyya, kuma ya yi dattako, kuma ya bi shawarar magabatanmu cewa cikin hili ba zato ba tsammani kawai an kaje kwatsam ka je wani gwaramniya duk NPDP ka ji ta yi gaggab gaggab kawai duk za ta wace. Na sha faɗa ma To akwai kuma sulali inda za ta bi ta hita. Hajiya, akwai mahita, sai kuma ta yi mahitan nan, kaga shikenan an kai ƙarshen wannan. Yanzu duk wanda a ɗan takara zai yadda ya bi Atiku, amma su ka bari su yi convention ne, ka ga me zai faru. Ba su dai iya da nan.
Wa kuke hasashen zai iya samun wannan nasara a APC?
A to, wannan yan jam'iyyar su ce. In na ce magawa ne, na dai san ba a sa wanda ya kai namu, shi ɗaya hujjata.
To, ko da Tinubu ne ko Jonathan ne ko
Shan Tinubu kana magana, mu arewa ba mu son mulkin ga. Shan sauraron arewa, ba mu da kuɗi, ba mu da ilimi, sannan shugabancin kuma mu rasa shi. Shi faɗe muke bugun.
Ai yanzu shugaba Muhammadu Buhari yake kammala wa'adin shekaru 8. Kaga zai yi wahala a ce jam'iyyar APC
To ai ba APC mun kai ba. Dan APC tana da ta constitution, mu kuma muna zamu. Sannan kuma yadda ya yi ya ce ba mu iya ba, taho shi na iya, da kukan da ya yi da mai da an ka ce kaza da kaza da hawayen da ya ka zubarwa da talaka, duk sun gane ashe PDP na ita ce mahita ita gari. Ya fashe da kuka, mai yana naira 40 ko nawa, sai ya dawo ma naira 25. Yanzu nawa muka sayan mai? Yanzu na Abuja ma in ka hita a garin Abuja ka hi samu mai, saboda za ka isko gidan mai 280 ko 200, ka dai sha maka ta taya. Har yanzu talaka bai san gardin wannan demokaradiyya ba. Hawa shekara 8 da mulkin Buhari ya yi, kwaɗa min wani amfani talaka ya samu? Babu wani abu amfani da ya samu, illa dai kawai dai a ruwa asiri ya ta tahiya. In ma kiwon zai koma ya teku daura can ya ta kiwon shanun shi da ya saba. Amma mulkin Najeriya, APC ta bata mulki, kuma ba jam'iyya ba ce, ƙungiya ce. PDP da kaji an ce jam'iyya al'umma, Democratic People Party, people ɗin da al'umma. Su ko APC progressives ne, yan wasu 'yan kalilan kamobin ɗin jam'iyya. Da haka babu yadda za a yi wasu 'yan masu tunani 'yan kalilan, mu ko al'umma ne, wanga ya ba na ƙasa ya ba da shawara a ce ma sun delegate ya yi sakataren party ya jefa ƙuri'a, ni ban jefa ba. Kaga an ba da grassroots. In ma sun samu kuɗi, wasu ma sun samu kuɗin da za su sai taki. Alhamdulillah, dan siri delegate ya samu kuɗi da bai taɓa samu wannan kuɗi ba.
Ba wata matsala ba ce.
Ba ta matsala ba ce. Daga ƙasa an taso ana ta samun kuɗi har an ka zo ga national delegate. In ka lura, national delegate din ba wai wasu muhimman mutane ne waɗanda a'a su an san su manyan mutane, a'a, manyan mutane a wurin su. Amma a ce kai ɗaya za ka wakilci local government ɗinka. Local government ɗin mu 14, mutum 14 sun ka zo zaɓen shugaban ƙasa. Irin Lagos mutum 20 sun ka zo, duk girman Lagos.
Lallai. To amma ya zaka ce game da ita tsarin da APC ta ɗauka na mutum uku daga kowace ƙananan hukumomi?
To ya ko saba mu doka, wannan son rai ne. Delegate ɗin is smart. Na ce ma ƙungiya ce, jam'iyya sai PDP ita ke shata yadda za a yi wannan uku uku ɗin da suka zaɓi state assembly. Muna ji muna gani, mu exco ana ce mana abin nan, abin ga statutory delegate. Mun kai zanne muna kallon yan uku uku waɗanda ad hoc delegate ne. Eh, sun kai zaɓen ɗan majalisa, babu yadda za ka yi, ka zo ba sai ka roƙe shi, kai da Allah taimaka wanda ya cancanta. Kana nan kana kallon wanda ci ya bauɗe, ya ga shi wanda ya cancanta gare shi, ko babu yadda za ka yi, kuma an zaɓo shi an kawo shi.
To ranka daɗe, lokaci ya mana halinsa a daidai lokacin da ka koro bayanai, sai dai za mu roƙi alfarmar ka sake dawowa.
Ina ga ai za mu iya ƙara minti 5 a kai Umar, har zuwa wato 8 da minti 55.
domin mu Biyar? An ba da wannan dama.
An ba da wannan dama.
To Shikenan, to Aisha Tibariji ya wuce gaba.
To ni kake so ce ni ƙasa gana ni tausan talakawa ne kai. Wanda ya mutu ya gija an kai Boris da mashin ya ta honhore kai ne, wani yana nan bai da hankali ya buga kai ne wani wuri, Buhari ya ci zaɓe, to an ci ba zaɓen. Ai duk wanda bai sa Allah ba, ka ji mutum shugaba ne bai cewa insha Allah, babu ran da mulkin shi zai kyau. APC ba su cewa insha Allah.
To mu koma jiha ka ta Zamfara. Mu ga yadda aka yi da farko, kamar kuna ci gaba da takaicin lekowar da ta yi ta koma na rashin dawowar Abdulaziz Yari da kuma shi Sanata Marafa, a yayin da kuma dai kun so haka ɗin Allah bai nufa ba. Kuna ci gaba da takaici.
To alhamdulillah, da can kan suna haɗe, Marafa, Dauda, wane ne suna haɗe, kuma Abdulaziz suka ba shi shugabanci cewa ya jagorancinsu. To alhamdulillah suka aminta, kuma ya naɗa wasu kwamiti wajen su mutum 60 cewa su te su zanna wanga cin kashi na APC da ake mashi, meye mahita. Suka je suka gama aiki duka, ba a rage kwana 2 a cika fom ba ko a an shi Ya ta yanke shawara da kai ne banci ya ce ya aminta da su. To alhamdulillahi, waɗanda ya ce ya aminta da su sun gabce, sun ce ba su bi ne, za su koma jam'iyyar da suka ce jam'iyyar PDP ita za su yi. Mu da mu suka zo, duk da zana da an kai wajen sulhu a national headquarter, babu matsayi da mu ba su ba. Har ma muna ganin muna ta tausar jama'a mu, muna da 'yan takarar gwamnan mutum shida, muna da 'yan state assembly. Shi ma da ya zo ya sai form, shi Abdulaziz ya sai form na 'yan majalisa guda 25, ya sai rep guda bakwai, ya sai sanata uku, ya sai gwamna guda. Mu ko da ya zo mu mai nisa game da sai da fom. Da ran da an ka buɗe fom, wani ya sai da gona ta, wani kayan miya, wani kayan duk abin da ko gida dai sai wani ya sai fom 600 shine state assembly, wani ya sai fom miliyan 2,500,000, miliyan 3,500,000, gwamna miliyan 21. Duk an ta saye, an yi nisa. Wai shi a'a, tun da ya sai fom ya aje gida ne, sai mu jam'iyyar PDP mu tsaya mu jira shi sai mun abin ga. Muna da jagora tun kafin PDP, tun kafin a taho, Mahadi Aliyu Gusau shi ne mataimakin gwamna. Kun san irin matsalolin da ya shiga. Wannan yaro, Allah shi mashi albarka, ya yi dauriya ƙwarai har ya kawo jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Ba irin cin kashin da ba a yi mashi ba, amma Allah ya sa ya dore har ya zo ya kawo jam'iyya, har aka sha'awar ta a ci shigo. To kaga alhamdulillah, wannan kuma faɗa ce da magabata. Muna da magabata din sun ce ga da suke so a sauya da a sauya. Shine kawo muna shi Dauda ɗin, Dr. Lawal Dare.
Eh, haka.
Lawan Dauda Lawan a tare ke da su Abdulaziz, kuma mai zaman kanshi ne, ba yaron Yarima ba ne.
To.
To kuma ya zo an kai ga haɗaka da shi, abin da ya raba su, shi ma yana son ya yi gwamna kuma ya cancanta da ya gwamna. Shine shi kenan wannan haɗakar da sun kai dama ran da shi shehi ya sai fam, shi ma tun da ɗan boko ne ya san mahita ka a rihe sai da fam dan mun ka rihe sai da fam, komi girman ka ba ka shiga. Sai maza ya sai fam ya aje. Sannan kuma shi Mahadi, Allah ya samu baban shi yana da biyayya ga uban shi, ya ce dakata a ban Madauda. Kuma ya haƙuri, shi yaron ya yi haƙuri.
Ya janye.
Yana biyayya. Shi ko bai janye ba, sai ran da za a yi firamare din Dauda ɗin, ya sai fom ɗin kuma ya cancanci da ya je ya takarar, ba hana shi za a yi kawai da Aminu Waziri Shi ma saboda yana son a ce jihar Zamfara, nan take ran da za a yi firamare na Dauda ya ce ya jaye takarar shi, ya jaye saboda umarni na mahaifin shi.
Eh, na ji dai.
Don haka kuma shi yana kira ga delegate waɗanda za su zaɓe shi su zaɓi Dauda Lawan.
Goyon Ma shi bayan.
To kaga duk waɗannan abubuwan, wanda ma zai zo ya zargi cewa Mahadi bai yi kaza ba, to ya aje wannan. Mahadi ya taimaka ma tahiyar.
To yanzu a ƙarshe, ana zargin jihar Zamfara jiha ce da bata taɓa yin wata, ba za ta yi jam'iyyar PDP ba sai APC. Watakila zuwan shi wannan Atiku Abubakar da wataƙila idan APC ta ba da ɗan takara a kudu, wannan zai iya sa al'ummar Zamfara su yi jam'iyyar
To faɗa min amfanin da jihar Zamfara APC ta yi. Shi ma ba tuntuɓe ba ne shi gwamnan namu ya yi. Kana cikin rahamaniya, shi da Bello Matan, ka koma ga kaskanci, ka koma kana lalaben mutane. Yanzu da wasu Al'azizu dai ya ɗauki mukamai ya ba su ga waɗanda dama ni abin da nake faɗi ranar duk ranar da zan faɗi akan Matawalle ya rena na ƙasa wanda an nashi shi abin da ya kange kullum sama. In ka ce kanka za ka ɗaga ka sama haka kullum, to ran da za ka bugi duci ka sani, saboda ba ka kallon ƙasa balantana ka ga abin da a gaba. Don haka wannan abu yanzu ya ɗauki shigo Abdulaziz, ba Allah ke yin shi ba, Abdulaziz ya yi shi. Shi ma Abdulaziz yanzu ya shiga matsala. APC ga ya shiga ka gane?
yana hannun EFCC.
To EFCC mu da cikin mun ka bashi dan sanata, EFCC yana can waje, za mu zaɓe shi. Mutum da an ka har gwamna an zaɓa yana gidan yari, ko ba haka ba?
Kwarai da gaske.
Dan mi mutum zai yadda abin da Allah zai kaddara? Kuma mun sa abin da a gaban mu na Allah. Amma wannan mutum ne wanda ya ba mutane sun ba shi gaskiya, ya zo cikin dami ne ya yi masu. To yanzu da EFCC ta kama shi, ya tsere mu abin da za a yi mai, bai cin mai ba.
To garbe mu da
Ni ne ni yanzu dan ban jan kayan mutane ba, ni ka gani da sani alam EFCC ba ta san Ina zama na lafiya.
Kana zaune lafiya.
Ke hajiya, ni ban jan ni inda kayan ma suke ban san inda suke ba. Da na sani ni ma da a ce ma EFCC ta kama ni ba sai to sai bi alaji. Ai mutum ya zam Allah shi ka iya mai, ba wani ba. Yanzu da sun ka ce sun yi sulhu tsakanin shi da Matawalle, wannan su kawo, har yanzu ba a fasa kashe mutane ba, har yanzu mutanen ƙauye hijira suke yi. Kyau a ce da sun ka ce sun haɗe sulhu za a kawo zaman lahiya, to wani zaman lahiya ma ɓannar ta ƙara kuwa. Je ga yadda mutanen mu ake daidaita su. Sai kuma abin da ba su so mu zo mu shiru ana ƙarya an samu ci gaba, an samu zaman lahiya kan ƙarya. To shi abba mai da shi yasa ka ba ni tsoro in faɗa mu kowa gaskiya. Abdulaziz ya yi kuskure ko Matawalle ya yi kuskure, sun haɗu kurakurai sun haɗe, wallahi sai sun koma ga Allah, Allah zai ba su daidaituwa dan ba su tare da Allah. Ba zaman su cewa su kawai dan suna da buƙatar su su zo su yi takara ba, su ci takara, duk wanda ke lalacewa lalace. Da haka mu dan takararmu ya zo da yadda Allah, banka ne, kuma zai kawo mana ci gaba yadda za a ci gaba da wannan abu. Mutanen Zamfara, talauci ya yanke a jihar Zamfara, mu samu ci gaba in Allah ya so, a samu security, a samu ba wai karyawa ga sulhu da sun kai sulhu ne dan su yi takara, wanga ya ce sanata, wanga ya ce gwamna, ba dan al'ummar jihar Zamfara.
To muna
Da haka wannan abu kakka ɗauki ma cewa wajen sun koma APC ba za mu ji tsoron su wajen takara.
Muna godiya.
Ba mu tsoron komi, Allah zai ba mu. Allah mun ka dogara, shi ne madogaran mu, ba mu da wajen dogara sai Allah. Su ne sun ka dogara wani ƙato sai su ta dogara.
Muna godiya sosai.
Kwarai da wannan lokaci da ka bamu.
Muna godiya.
Lokacin ya
Ba shakka a daidai nan masu kallon mu za mu dasa aya, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 7 idan Allah ya kai mu za ku je mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakartu ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu ne, wato sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, wato Alhaji Faruku Ahmadu Gusau, wanda kuma Shattima Rijiya, wanda a madadin kuma ita hukumar gudanarwa ta Kaftan TV muke cewa mu yi ni lafiya.